Masu kallo da sauraron gidan rediyo da talabijin na Masa, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin shirin daren Juma'a tare da ni Safiya na Haruna Kutama, wanda a wannan rana muka samu wato halartar Sheikh Abubakar Umar Kandahar, babban limamin masallacin Juma'a na Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo a nan jihar Kano. Karmakallahu, ai sallama da masu sauraro, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, wannan rana a wannan mako mun ɗauko batu akan abin da ya shafi wato kafar sada zumunta ta social media. Sau da yawa akan sami wasu daga cikin al'umma suna amfani da kafafe na sada zumunta al'ummar musulmi. A mahanga ta addinin musulunci, ya ya kamata a ce musulmi ya mu'amalanci kafar sada zumunta ta social media a yanzu?
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina qudwatina Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. A yan uwa al'umma masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, ina sake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, da fatan ana lafiya. Kamar yadda mai tambaya gabatar dangane da abin da ya shafi wannan harka ko wannan ɓangare ko wannan abin da ya shafi social media ko kuma ka ce yanar gizo, yadda take yanzu ta yaɗu a tsakanin al'umma a duniya gabaki ɗaya, ba wani yanki ba ko kuma bayan wani yanki a duniya gabaki ɗaya, wanda wannan kafa da ake yada abubuwa na labaru ko maganganu ko ayyuka ko wasu hotuna ta waɗannan hanyoyi da ake kira ko Facebook ko Twitter ko Instagram ko TikTok da sauran makamantan waɗannan hanyoyi. Babu shakka mu a matsayinmu na al'ummar musulmi, da abin da ya zo mana ko ya faru ko ya samu a cikin rayuwarmu, za mu ga in muka kalli musulunci za mu ga yana da tsari. Tsarin zai zama tsari ne wanda ya tsare mana mutuncinmu da martabarmu da ƙimanmu da al'ummanmu da addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Haka duk abin da yake wajen wannan ko ya saba wannan ko zai kawo matsala cikin rayuwarmu a matsayinmu na musulmi, addinin musulunci ya maganta mana shi, ya kawar mana da shi, ya yi mana maganinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ita ce fiyayyar al'umma. Kafinta an yi al'ummu daban-daban, tun daga al'umman manzon farko Annabi Nuhu alaihi salam har ya zuwa manzon kusa da na ƙarshe Annabi Isa alaihi salam, har ya zuwa manzon ƙarshe kuma fiyayyensu a daraja da martaba da ɗaukaka a wajen Allah a cikin halittu baki ɗaya, shine annabinmu manzanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai muka zamanto da samun fifiko da martaba da Allah ya fifita wannan al'umma da waɗannan abubuwa. Na farko, Allah ya fifita ta da fiyayyen manzo, ya kuma fifita ta da fiyayyen littafi, ya fifita ta da fiyayyar alƙibla. Za ka ga ashe al'umma ce mai tsari, al'umma ce mai tsafta, al'umma ce mai nagarta, al'umma ce wacce da za ta bi dokokin littafin da Allah ya saukar mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka nagartarta za ta bayyana, ta fita a fili, kowa da kowa, masoya da makiya, kowa ya ga wannan nagarta. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin wannan littafi nasa mai tsarki, sura ta 5, Suratul Ma'ida, aya ta 2, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya mana mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa, ku yi taimakekeniya, ku ba da haɗin kai, ku ba da wato goyon baya, ku ba da gudunmawa. Sai Allah ya ce alal birri. Kalmar birri, kamar yadda malaman fassara suke faɗa akan ta ita, idan aka ce albirru wani suna ne da ya ƙunshi dukkan waɗansu ayyuka na alkhairi. Duk wani abu da za a yi a samu tagomashin alkhairinsa duniya da lahira, Allah ya ba da lada ko yi sakamako a kai, ko kuma al'umma ta samu haske ko nagarta a kai, yana ƙarƙashin.
Wannan kalma albirru ɗin, sai Allah ya umarni ya ce mu haɗa kai, mu yi taimakekeniya a bisa dukkan ayyukan da yake na nagarta. Kaga idan muka kalli wannan kafa ta zamani da ake amfani da ita ta yanar gizo a matsayinmu na musulmi, ashe kaga ko da yake kafa ce da ta zo mana a zamanance, a duniyance, wanda kowa da kowa zai amfani da ita, tana da wato za ka iya kiranta wuƙa ce mai kaifi biyu. Ma'ana wuƙa ce wacce za ka iya amfani da ita ka yanka alkhairi, ko ka yi amfani da ita ka yanka kishi alkhairi, ko ka yi amfani da ita ka amfanar da al'umma ko kuma cutar da al'umma. Ita wannan kafa wata kafa ce a buɗe. Za ka ga idan muka kalle ta, wanda kusan yanzu za mu iya kiran mutane ko al'umma mu ce kusan sakamakon samuwar wannan kafa wacce take a hannun kowa da kowa, ba ta da wata ƙaidi ko wani doka irin wanda gidan rediyo ko gidan talabijin yake da shi, cewa akwai lasin, akwai hukumar da take kula da wannan, akwai maganganun da duk za a faɗa ko a gabatar ko aiwatar ko hotuna ko ayyuka ko wani abu makamancin wannan, za ka ga an sa masa tsari na tsafta da kar ya zama kaza ya zama kaza, kar ya fita daga da'irar kaza ya zama kaza. Haka aka buɗe gidajen rediyo da talabijin kusan na duniya ga baki ɗaya. Amma ita wannan kafa wacce ta zo mai kama da za ka iya kiran kanta rediyo ko talabijin, wacce take kuma a hannun kowa, ba ta da waccan ƙaidi, ba ta da waccan doka, sai ta mayar da kusan kowa ya zama ɗan jarida, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Kowa ya zama a hannunsa yana da ita, zai zauna ko a gidansa ko a ɗakinsa ko a ofis ɗinsa ko a bakin titi ko a rariya ko a duk inda ya ga dama ya yaɗa abin da ya ga dama, hoto ne ko magana ce ko mi. Kaga sai ya zamanto wannan kafa sai ya zama kowa da kowa ya shigo, ta yadda kowa da kowa kusan kowa tana hannunsa, sannan kuma kowa yana amfani da ita a irin nasa tunani. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce mu a matsayin 'yan adam, a matsayinmu na mutane, ya fifita mu ta fuskar hankula da tunani. Za ka ga wani ya fi wani hankali, wani ya fi wani tunani, wani ya fi wani hangen nesa, wani ya fi wani hasaso mi ya kamata a yi ko a karan kansa don mutuncinsa ko mutuncin na tare da shi ko al'umma ko addini. To sakamakon wannan kafa da ta zo a hannun kowa kuma ba ta da ƙaidi, sai ya zamanto idan aka ce za mu yi magana yanzu a kanta ga abin da ta ƙunsa ko ɓangaren alkhairi ko ɓangaren kishi alkhairi, za ka ga magana ce mai tsawo da faɗin gaske, wanda 'yan mintuna nan ba zai yi duk a tattaro abin da yake cikinta na ɓangaren alkhairi ko ɓangaren kishiyar alkhairi a faɗa ba, sai dai gwargwadon abin da ya sauka.
Sosai, sosai,
Babu shakka kamar yadda ka faɗa cewa waɗansu mutane sukan yi amfani da wannan kafa ba ta hanyar da ba ta dace ba, ta hanyar da ba mai kyau ba, ta hanyar da kuma rashin kyanta ko rashin dacewarta a su kansu ko wanda ya wannan shi ma ta haifar masa da illa, sannan ya haifar da illa a cikin society, sannan ta ya cutar da wani ko wasu, ta yadda maiwa abin da zai faɗa ko abin da zai bayani ko hoton da zai ɗauko ya zamanto zai iya cutar da wani ko wasu, ko zai iya tada hankali, ko zai iya haddasa wani hargitsi a cikin al'umma, ko zai iya haddasa yaƙi ma.
sosai. Ko zai iya tada hankali.
Domin duk asalin ka kalli tarihin duniya ana cewa yaƙi yana fara daga magana ta baki. Kafin a zo a ɗauki makamai a fita filin daga, akan fara shi da baki, ana mai da wa juna martani har ta kai a fito filin daga. Ashe kaga yaƙi ma da ake kira a matsayin yaƙi yana fara ta hanyar magana. Kamar yadda na faɗa a baya cewa mutane sun bambanta a hankula, shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan muka kalli littafinsa mai tsarki za mu ga duk sanda Allah ya bayanin wani alkhairi ko wata falala ko wata ni'ima ko wata garaɓasa, za ka ga ayat tana ƙarƙarewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wannan bayani ko jawabi wanda za su fahimci wannan nagarta ko su yi aiki da ita su ne masu hankali. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun, inna fi zalika la'ayatin liqaumin ya'qilun, inna fi zalika la'ayatin liulil Albab, masu tunani, kyakkyawan tunani ake nufi, ba masu tunanin da ba shi da tsari ba. Mutanen kirki har kullum tunaninsu su yada alkhairi a cikin al'umma, ba wai iya rayuwarsu ta duniya ba, abin da zai zama ko ba sa duniya aka faɗe shi za a yi musu kyakkyawar addu'a. Domin wannan shine cin ribar duniya. Cin ribar duniya, ka rayu ka amfanar da waɗansu al'umma wanda kake rayuwa a cikinsu, ka samar musu alkhairi. Alkhairin nan kana iya samar da shi ta ko'ina, ko ta hanyar maganarka, ko ta hanyar aikinka, ko ta hanyar mulkinka, ko ta hanyar dukiyarka. Sai ya zamanto kamar yadda na faɗa, wannan kafa da take a buɗe ga kowa da kowa, musamman mafiya yawan wanda zaka ce suke amfani da ita, kusan zaka ce 70 cikin 100 zaka ce matasa ne. Matasan nan kuma ɓangaren mata da maza, kuma da yawa zaka ga tunda abu ne mutum zai iya fakewa inda ya fake ko yake inda yake, ko a tsarin rayuwa da muke a yanzu, rayuwa irin ta wato mulki na siyasa, wani yana amfani da wannan ya yabi wanda yake so, ko ya soki wanda baya so, ko ya lalata wani aikin alkhairi, ko kuma ya yabi wani aiki wanda ba kyakkyawa ba, saboda mi shi bukatarsa kenan, ko yana ganin ta nan ne zai samu wato biyan bukatarsa. Sai ya zamanto kamar yadda na faɗa, wannan kafa ce wato magana akan abin da ya shafi alkhairinta ga masu amfani da ita da wanda suke yada amfanin, ko kuma kishiyar haka, magana ce mai tsawo da faɗin gaske ƙwarai da gaske.
To masu kallo da sauraron mu, kada da ku sha'afa, idan yanzu ka kama mu, kuna tare da gidan rediyo da talabijin na Masa saka cikin shirin daren Juma'a tare da ni Safiya Haruna Kutama, inda a wannan rana muke tattaunawa akan abin da ya shafi wato hanyar sada zumunta na social media tare da Sheikh Malam Abubakar Umar Kandahar, babban limamin masallacin Juma'a na Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo a nan jihar Kano. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. To barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka kama mu, kuna tare da gidan rediyo da talabijin na Masa tsaka cikin shirin daren Juma'a tare da ni Safiya Haruna Kutama. A karmakan lau, mu koma kai tsaye ga cikin shirin. Akan samu wasu al'umma wanda idan wani abu na hatsari ya faru sukan ƙin ɗaukar matakin gaggawa na taimakon shi wanda ya yi wannan hatsarin, su kai shi asibiti. Wasu sai kaga suna ƙoƙarin ɗaukar hoto suna ɗorawa a social media. A mahangar addini, menene hukuncin irin masu aikata irin wannan laifi?
To na farko dai har yau kamar yadda na faɗa ayar farko, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ce mana wata awanu alal birri wa taqwa, ku yi taimakekeniya akan ayyukan da suke na nagarta da kuma abin da za a samu taqwa. Taqwa ita ce aikin da za a samu ladan Allah. Na farko dai abin da ya kamata a duk rayuwa ta ɗan adam, rayuwa ce tana da wato ɓangare guda biyu, tana da ɓangaren zahiri, tana da ɓangaren baɗini, tana da ɓangaren da yake a bayyane, tana da ɓangaren da yake wato a ɓoye. Na farko kamar yadda ka faɗa, haɗari idan ya faru, abin da ake so su wanda haɗarin ya faru a gare su a ɗauki mataki na gaggawa a kansu. Matakin gaggawa shine ya za a yi a taimaka musu in suna cikin wani yanayi ne, wato abin hawa ne ya samu haɗari da mutane a ciki, yaya za a yi na farko a ceto su? In an ceto su, abu na biyu ya za a ɗauki matakin gaggawa a ga an kai su wurin da ya dace, shine asibiti. Ba wai a tsaya ɗaukar hoto ko yaɗa ko bayani ba shine buƙatar waɗannan bayan Allah ko wanda haɗari ya faru a kansu ba. Kaga a matsayin taimakekeniya, gudunmawar da ya kamata a basu ta farko ita ce basu agajin da ya dace. Sannan a yanayin da shi haɗarin ya faru, akwai yanayin da za a ce bai kamata a yaɗa shi ba, ma'ana a ɗauki hotonsa saboda yanayin da wanda haɗarin ya sama a game da suka haɗu da wannan haɗari na wato yanayi mara kyau.
Ko na samun karaya ko wata larura ko wani yanayi wanda bai kamata a ce an yaɗa wannan mutum ko waɗannan mutane a duniya ba. Kaga sai a kalli wannan ta fuskar tsare musu mutunci, domin musulunci da ya zo ya baiwa abubuwa ta fuskar tsare mutunci da kuma tsare dukiya da tsare hankali. Wannan abubuwa ne wanda suke muhimmai a rayuwa ta addinin musulunci, cewa lalle a kula da su a ƙyale. Na farko a ce an ɗauki mataki na gaggawa wajen taimaka musu ta fuskar kai su asibiti da kuma ba su taimakon gaggawa. Ba su taimakon gaggawa ɗin nan, in cikin wani abin hawa ne da sai an fitar da su nan take a fitar da su. Sannan an fitar da su, a ce wani ma ya rasa ransa, a yanayin da ya rasa ransa ɗin nan ta yiwu abin bai zama mai kyau wanda zai zama cewa an yaɗa shi a duniya ba, a ce an rufe shi an suturta shi, abin da ya kamata a yi. Amma za ka ga wasu kawai gaggawa su ɗauki hoto, kamar yadda na faɗa, kowa ya mai da kansa ɗan jarida, ɗan jaridar da bai samu wani karatu ko tirenin ko koyarwa ba a makarantar da ake koyar da jarida.
Da horo ba.
Domin aikin jarida aiki ne a duniyance mai tsari wanda mutum ba zai zo ya faɗa shi da kayayi ba.
Sosai.
Yana da ƙa'idodi, yana da yadda aka ce a yi da inda za a yi da dokoki da kuma tsari.
Da dokoki.
Amma saboda wannan kafa ce za a yada labaru, mai yada labarin nan bai san ma meye dokar jarida ba, kafin a zo nan ma bai san ma meye dokar Allah ba, ta yiwu bai san haƙƙin kansa ba, bai san kuma haƙƙin wanda zai shafa ko wanda zai wani abu a game da shi ba.
Gaskiya sosai.
Kaga dole a samu abin da bai dace ba a nan. Na farko bai san waye shi ba. In ya san, zaka ga wani abin da yake yadawa kafin ka ce ya cutar da wani, ya cutar da kansa, domin ya yi abin da mai yiwuwa kila a matsayinsa na matashi ko matashiya ya yi wani bayani ko ya fitar da kansa a wani yanayi na rashin dacewa ko rashin tsare ko na tsaraici, cewa da zai rayu, Allah ya raya shi doguwar rayuwa ya kai ya samu 'ya'ya da jikoki, ba zai so a ce a nuna wani ɗansa ko jikansa wannan yanayi nasa ba.
Wannan abun ma sosai.
Kaga ashe da tunani, tunanin hankalin can da Allah ya ce a yi amfani da shi wajen duba me ya kamata a yi, da bai yi haka ba. Kaga kafin ya cutar da wanda ya cutar, ya cutar da kansa. Sannan kuma yanzu an zo abubuwa suna ta karuwa cikin ita yanayin wannan social media. Mutum zai wanta wani malami ne ma yana jawabi akan wata illa ko wani laifi ko wani hukunci, wani in ya ɗauko hotonsa sai ya ɗauko wani mutum da yake ga cewa shi a wajensa wanne yake tuhuma da irin wannan laifin.
Mm. Mm.
Ta yi shi malamin ba yana magana a kansa ba, shi yana magana general ne akan irin waɗannan ayyuka. Bai ce wani ba, bai faɗi suna ba, bai kira kamanni ba, ya faɗi dai illan laifin, sai a ɗauko hoton wani sai a sa shi, sai a saka kamar da shi ake shi kaɗai.
Mm. A gutsire magana.
Kaga wannan haddasa faɗa ne, a haddasa faɗa ne da kuma wato jawo wa kai da wanda ya yi maganar da wanda aka yi, in ba a kai zuciya nesa ba ko ba a yi bincike ba, kaga sai a gwama numfashi, sai rigima ta faru.
Sosai sosai. Sai a ringa gwama numfashi. Sosai.
Ƙila wurin rigiman nan a yi faɗa, ƙila a yi doke-doke, ƙila a tafi kotu, ƙila wasu abubuwa.
Sosai.
Kaga wani shaidani ne can a gefe ya haddasa wani shaidanci.
Ya haddasa abun. Gaskiya gaskiya.
Zaka ga wani kuma shi kuma wani mutum ne da baya so ƙila ya magana, maganan nan da ya magana ce mai kyau, amma yanzu ce an ma samu tsarin application ɗin da za a iya canza maka magana ko a iya canza maka halitta, a cire wani abu a canza, ko kai kanka da kai maganar ga abin da ka faɗa a canza abin da ka faɗa, ko kuma wani ne can yana wani aikinsa ko raye-rayensa ko kaɗe-kaɗensa ko wani abu, a ɗauko wani muhimmin mutum ko mai mulki ko malami sai a jona kansa sai a ce shi ne.
Ko a cire wani abu a canza a ta magana. Sai a haɗa shi da shi. Subhanallah.
Kaga duk irin waɗannan abubuwa haddasa fitina ne.
Sosai sosai.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa wattaqu fitnatan ladina la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Sosai.
Allah na cewa ku guji fitinar da idan ta fito ko ta faru ba za ta tsaya kan wanda suka jawo ta ba. Kaga wanda ya haddasa wannan ba iya shi za ta tsaya ba, ko ta hada da shi, ta hada da wanda ya saka cikin abin, ko cin mutuncinsu ko wulaƙanta su ko jawo Da ya wata magana daban aka canza masa maganar, aka ɗora ta kan wancan, an haɗa wannan da wancan, an gwara su faɗa.
Sosai.
Kaga an yi amfani wato da wata hanya ko wata dama wacce bai kamata a yi irin wannan ba. Kaga idan kafa ce wacce muka sani ta aikin jarida, ta gidan talabijin ko rediyo, ba yadda za a samu wannan.
Sosai, sai an tantance.
Akwai tsari, sai an tantance ko mutum ne ya zo ya rikodi ne wata magana, ya wasu abubuwa, akwai ka'idar da za a bi a kalli dokokin da aka buɗe wannan tasha, wannan ta dace ko ba ta dace ba.
Sosai, sosai.
Amma wannan wata kafa ce da take hannun kowa da kowa.
Kowa zai iya saka abin da ya ga dama, ya cire wanda ya ga dama.
Kowa zai iya sa abin da mai tallar alkhairi yayi, mai tallar sharri yayi, mai tallar amfani yayi, mai tallar ɓanna ma yayi.
Subhanallah.
So kaga ta zamanto kafa ce ba za ka soke ta gaba ɗaya ba, za ka yabe ta gaba ɗaya ba, tunda kowa irin yadda yake son ya amfani da ita haka yake yi. Kuma kafa ce wacce kare ta ko tsare ta ko sa mata dokoki a tsarin da take a yanzu, ina ga kusan abu ne mai wuya. Ban san ko su kamfaninnukan da suka samar da ita ba kila su iya yin wani abu cewa su idan magana ta zama kaza ba za su fitar ba ko kaza, tun da wata aba ce an kira ta ta duniya ga baki ɗaya, kuma tana shiga ko ina a duniya.
Sosai, sosai.
Ba iya wani guri ba za a ce take ba ta shiga wani guri. Idan muka duba mu tarbiyyar mu ta musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira masu imani da Allah da ranar lahira, sai ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ya ce falyaqul khairan aw liyasmut.
Billahi wal yawmil akhir. Na'am. Khairan aw liyasmut. Na'am.
Wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira, kaga imani da Allah, ka san girmansa, ka ji tsoronsa, ka nemi rahamarsa, ka guji fushinsa, duk wannan yana cikin imani da Allah.
Sosai.
Sannan in za ka yi magana ka faɗi alkhairi, in aiki ne ka aikata alkhairi ko ka yi shiru, shirin ma kai shine alkhairi a gare ka, in ba za ka yi alkhairin ba ko ba za ka aikata alkhairin ba.
Sosai.
To sai ya zamanto kawai kamar yadda na faɗa, kafa ce wacce take hannun kowa da kowa, da masu hankali da marasa hankali, da masu yada alkhairi da masu yada kishiya alkhairi. Kaga abubuwan da suke cikinta abubuwa ne masu yawa, wanda kuma sai ma aka ce ta fuskar matsalolin ko ka matsalolin ta fi yawa ta wannan ɓangaren.
Sosai, sosai.
Tunda idan aka samu mutane, misali aka zo aka ce mutum 100 ne, kila cikin 100n nan ka iya samun 60 ko 70 ba lalle suna kiyaye doka ba. Na farko a mataki da a matsayin mu na musulmi, tunda mu yi magana akan kanmu a matsayin mu na musulmi, domin komai mu fara gyara gida kafin mu fita waje, kafin mu tafi mu kalli laifi ko hangen wani wanda baya cikin mu, mu kalli gidanmu na musulunci.
Sosai kafin waje.
Da a ce muna bin waɗancan dokoki na musulunci, muna bin umarnin Allah, muna koyi da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sai zama waɗannan abubuwa ba za su faru ba ko kuma su ragu ƙwarai da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To malam, wane kira ake da shi ga wato su kansu musulmai, musamman matasa da waɗanda suka manyanta kuma suke amfani da waɗannan kafafen na sada zumunta don ganin sun ba da gudunmawa gagaruma a cikin addinin musulunci da waɗannan kafafai?
To, kiran da za mu yi a nan shine mu gane na farko, ita dai duniya ba matabbaciya ba ce ga kowa da kowa.
Sosai.
Kirkin mutum baya hana shi mutuwa, lalacewarsa ba ta hana shi mutuwa. Idan kirki yana hana mutuwa, da sai mu ce annaba da manzanni har yanzu suna nan, da sahabbai suna nan, tare da kirkinsu yau sun yi zamaninsu sun wuce, sun tafi da nagartarsu da alkhairinsu wajen Ubangiji, sun sami kyakkyawar sakayya. Haka kuma lalacewa ko kangarewa ko fanɗarewa shi ma baya hana mutuwa. Da yana hana mutuwa, da sai a ce su irin su Fir'auna, su Hamana, su Abu Jahal, su Abu Talib, su Abu Lahab duk suna nan a duniya, wanda su ma rashin nagartarsu yau an waye gari sun yi zamanin su sun tafi. Idan muka kalli wannan, kowa ya auna a kansa, shin in na yi alkhairi, na aikata alkhairi, ko na faɗi alkhairi, ko na shuka alkhairi, ko na yaɗa alkhairi, in ma ban samu wani sakamako a duniya ba, shin Ubangiji me zai yi min?
In na yi alkhairi na farko, na yada alkhairi, akwai ladan alkhairi.
Sosai.
Duk wanda ya ɗau wannan alkhairin da ya ga na yada ya yi aiki da shi, Allah zai bani kamasho na lada cikin alkhairin da na yada. Haka idan na yi sharri ko na yi ɓaci ko na yi abin da bai dace ba ko na yada wani ɓanna ko fasadi, duk wanda ya ɗauka ya aiki da shi, bayan ya samu zunubin, ni ma sai an yanka min wato zunubi na kamashin wannan. Domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a falahu wuzruha wa wuzru man amila biha. Haka al'amarin yake, wanda ya kyakkyawan aiki a musulunci wanda ya dace, ya yaɗa alkhairi, al'umma ta karɓi wannan alkhairi, ta ilmantu da shi, ta aiki da shi, bayan abin da ya yada da abin da Allah ya bashi na lada na musamman, duk wanda ya aiki da shi sai kuma an bashi cikin wato shi ma wani lada kaman kamasho, ba cikin ladan wancan wanda ya aiki za a iba ba, a'a, Allah zai bashi wani kamasho na lada na musamman dan ya yada alkhairi.
Lada na daban.
Idan mutum dubu ko miliyan ko kaza suka yi aiki da alkhairin nan, zai ta samun lada, ƙarin lada cikin wannan abu da ya yada. Haka idan wanda ya yada ɓanna ko ya yada fasadi ko ya yada wata baɗala ko wasu maganganu na rashin tarbiyya, maganganun da suke bai kamata a ce mutum a matsayinsa, in ma yaro ne wanda ya samu tarbiyya a gida, ba a kamata a same shi da wannan ba, ko kuma babban mutum ne wanda yake wato a matsayinsa na babba, wannan magana ko aikin da ya yada in yayi zai shafi kimarsa ko martabarsa, bai kamata yi ba. Shi ma wannan abu da ya yada, gwargwadon duk wanda suka gani ko suka ji ko suka yadda ko suka yi aiki da shi, shi ma za a yi ta tura masa zunubi. Sannan zunubin nan ko ladan nan ba zai yanke da rayuwarsa ba ko mutuwarsa, muddin wannan abu yana na a ƙasa ana amfani da shi. In na alkhairi ne zai ci gaba da samun alkhairi, in kishiya alkhairi ne zai ci gaba da samun sakamakonsa, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa: wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam ba shi da wani abu da zai ga sakamako a kansa sai aikin da ya yi, shi za a saka masa a kai. Shi yasa a wata aya Ubangiji ya ce: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Zarratin khairan yara. Sharran yara.
Kaga idan kullum muna tsokaci da littafin Allah da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu tausaya wa kanmu, mu tausaya wa kanmu ta yadda abin da za mu yada dan ya zama alkhairi ga kanmu, don mu samu tsira wajen Ubangiji.
To malam, Allah ya samu dace. Mun kwararo batu kuma ga lokacin ya cin mana. Malam, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, muna matuƙar godiya.
To madalla, to madalla, ya yi kyau.
To duka duka masu sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin shirin daren Juma'a, musamman a wannan rana da muka tattauna da Malam Abubakar Umar Kandahar, babban limamin masallacin Juma'a na Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo a nan jihar Kano, inda muka tattauna akan abin da ya shafi kafafen sadarwa na social media, yadda ya kamata musulmi ya mu'amalance su da abubuwan da ya kamata ya gujewa wato faɗawa wanda ba daidai ba, da kuma ɗabi'antun abin da musulmi ya kamata ya ɗabi'antu da su a ɓangaren social media. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Mahasa da talabijin, Safiyanu Haruna Kutama nake cewa da fatan za mu wani lafiya. Bisalam.